بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين شادوا الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmai da Kirista da mabiya addinin dodo waɗanda suke bin wannan zaure don bin diddigin tarihin annabawa guda biyu tare da yadda suka gudanar da ishararsu da wa'azinsu. Waɗannan annabawa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To, idan mun mance ba, tarihi ya kai mu zuwa ga wata alaƙa wacce take tsakanin Annabi Yahaya alaihi salam da shi Annabi Isa alaihi salam. Shi dai Annabi Yahaya ɗa ne na Annabi Zakariya. Annabi Zakariya yana auren wato ‘yar uwar mahaifiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wato kakar Annabi Isa wacce ake ce mata Hannatu bintu Faquzi, ita kuma sunanta Yasabat. To, wannan alaƙa sai ta sa bayan mutuwan kakan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai rainon Annabi Isa da kuma mahaifiyarsa ya dawo hannun Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Saboda yadda Annabi Zakariya ya ga irin baiwaiwaki da kyaututtuka wadda Allah Maɗaukakin Sarki ke yi wa yadda yake raino, ita ce Sayyida Fatima, sai ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki shi ma ya ba shi ɗa, duk da yadda shekarunsa suka yi nisa, 100 da wani abu, da kuma yadda shekarun matarsa ya yi nisa. Duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa masa, ya ba shi ɗa wanda Allah ya raɗa masa suna da cewa Yahaya alaihi salatu wassalam. To, tsakanin Annabi Yahaya, haihuwan Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam da haihuwan Annabi Isa wata 6 ne. Wato Annabi Yahaya ya fi Annabi Isa da wata 6. Saboda haka ya fara a wa'azi da bishara kafin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai dai bambancin da ke tsakanin bisharan da kuma wa'azin, shi Annabi Yahaya taken da Allah ya yi masa cikin Alkur'ani shine kuzul kitaba bi quwwa wa atainahul hukma sabiyya. Saboda haka tsarin wa'azinsa da tsarin bishararsa tana tafiya tare da ƙarfi, tare da hukunci. Wato Annabi Yahaya ba shi ganin wani abu mummuna ya shigo, sannan kuma yakan yanke hukunci a wajen wa'azinsa, duk da cewa ba hukunci ne wanda ake yi na haddi ko wani abu ba, yakan yanke hukunci kamar yadda Allah ya bashi. Wato cikin da'awarsa babu sassauci, kuma ba saurarawa, ba kuma wani abu na ya kamata da bai kamata ba, kawai kuzul kitaba da kowa ne. Wannan irin tsarin wa'azi na Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam sai ya haɗa shi faɗa da ƙabilun wurin da kuma masarautar, tunda ƙabilu ne na al'adu, addinan da suke wannan wuri addini ne na al'adu. Annabi Yahaya baya ganin wani abu wanda ba zai magana a kansa ba, kuma ya faɗi hukuncinsa wajen haramci da halalci da kuma hana abin a cikin wa'azinsa. To wannan sai ya haɗa shi hukunci, sai ya haɗa shi faɗa ɓangare guda da masarautan, wanda ya ta daman masarautar tana da awan ba Allah, balle ta yi maganan wani hukunci. Sannan kuma a hannu guda faɗa tsakaninsa da ƙabilun wurin, sannan da addinai irin na al'adu na wurin. Wannan shine halin da shi Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam ya samu kansa a ciki.
Saboda haka wataran sai shi basarakin, wato Herodos, sai ya auri wata ƙanwarsa wadda Annabi Yahaya ya ta azuzzuka akan wannan. Wannan shine sanadin da yasa suka kama Annabi Yahaya suka yanka shi kai tsaye. Ba shi da goyon bayan kabilu, ba shi da goyon bayan addinai na al'ada, sannan kuma yana faɗa da ainihin masu mulkin wurin. Wannan shine abin da ya faru da shi Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam. Saboda haka ya riga mahaifinsa Annabi Zakariya rasuwa, wato an kashe shi a lokacin mahaifin ma yana raye. Sannan shi kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi da awarsa ba haka take ba. Shi daman wancan da Allah zai yabe shi ya ce masa Annabi Yahaya, Allah ya ce wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin. Shi shugaba ne, saboda haka a kowane lokaci yakan ba da hukunci ne irin na shugabanci, ko da ba shi ne yake mulki ba. Sannan kuma kamamme ne wanda babu wata magana ta wasa ko magana ko kalma ta ya kamata tsakaninsa da kowa. Wa minas salihin. Shi kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kana wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min salihin. Shi ya kasance mai daraja ne a idan mutane. A wannan lokaci ma kabilun wurin suna ganin sa da daraja, suna ganin sa da kima. Sannan addinan wurin suna ganin sa da daraja, suna ganin sa da kima. Sannan kuma yana daga cikin makusata a wajen Allah. Sannan ita kanta masarautar tana ƙoƙarin kusatar da shi gare shi saboda wasu baiwaiwaki da aka ga yana tare da shi. Sannan tsarin da awan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba na tinkaran masu mulki ba ne. Sannan idan ya ga abin da mutane suke yi na al'adu ko abin da ya shafi addinai ko ƙabilu, baya magana a kai. Yakan gaya wa mabiyansa cewa abin da ya shafi Allah mu yi shi kawai dan Allah, abin da bai shafe mu ba kar mu magana a kai. Saboda haka da shi da mabiyansa suna yin magana kawai abin da ya shafi addini kawai, babu ruwansu da abin da ya shafi al'adun mutane. Sannan bai hana a ainihin mabiyansa da a cikin wa'azuzzukansa irin abubuwan da masu mulkin suke karɓa a wajen mutane ba. Don masu mulki suna karɓar irin su haraji, irin su jangali, irin su biyan kuɗin gona, irin su biyan kuɗin abubuwa da yawa. Dukkan wannan Annabi Isa bai hana ba. Yana gaya wa mutanensa cewa idan muka samu al'umman suka bi mu, to masu mulkin ma za su bi mu. Har yau kuma wannan shine tsarin da'awan Kirista a yau. Bai cika yin faɗa da masu mulki ba, yakan yin ƙoƙari ya ga ya ja al'umma a jikinsa sun zama nasa. Idan al'umman suka bi shi, to masu mulki za su bi shi. Wannan shine tsarin shi a bishara na Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bambancinsa kenan da tsarin Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam. Shi da ma yukallimun nasa fil mahdi wa kahala, shi magana yake, ba yana tsanantawa ba ne ko yana ba da umarni na dole. Duka wannan shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam baya yi. To Annabi Isa yana cikin wannan hali sai shekarunsa sun kai 12. To da Alƙur'ani da Injila duka, daga kan shekara 12 ba wanda ya san inda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya shiga a duniya. Ba a sake ganinsa ba sai bayan shekara 29. Shekara 18 ne ba a san inda yake ba. Shekara 18. Ita kanta Injila, littattafan Injila ba su ambaci inda yake ba. To matsalan da ya fuskanta shine a lokacin da yake da'awa an samu matsala guda biyu. Matsalolin da suke tsakanin addinai guda takwas wanda nan bata za ka ga Munda'iya tana faɗa da Rasafariya, za ka ga dai faɗa ana ta yi tsakani. Sannan a ɓangaren ƙabilu, Siryaniya suna faɗa da Suhainiya, wanda kuma asali kabila guda ne, kuma kabilun Annabi Isa ne alaihi salatu wassalam. A inda Nasiriya kuma suke faɗa da Arabiya. Saboda haka sai ya zamo Nasiriya a hannu guda suna faɗa da Larabawa, sannan a hannu guda su kansu Siryaniya, Armiya ɗin Suna faɗa da Suhainiya, ɓangaren Yahudawa, dukkansu suna faɗa da juna. To Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ke yana da daraja a wajensu, sai ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya daidaita tsakanin addinan da ƙabilu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shiga Madina, abin da ya fara shine yaya zai daidaita fahimtar juna tsakanin Bakazarje da Ba'ausi. To shi ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam abin da ya fara tunani, ya zai daidaita tsakanin Siryaniya da kuma Suhainiya, ya za a samu daidaito, ya za a samu daidaito tsakanin Arabiya, wato Laraba a hannu guda, da Nasiriya wanda su kuma jama'an ne. Kamar yadda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta ƙoƙari har Allah madaukakin sarki ya ce masa: "Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum." Allah madaukakin sarki ya ce ƙoƙarin da kai wajen ka haɗa zukatan kabilan Ba'ause da Bakazarje wani ƙoƙari ne wanda ya zo daga Allah. Idan da za ka ɗau kuɗin duniya ka ba wa Ba'ause ko Bakazarje ko ka raba musu don su haɗu su yi abu guda, ba za su yi ba. Amma cikin ikon Allah da nasarorin Allah, Allah maɗaukakin sarki ya baka wannan dama. To galibi abin da mu fahimta ba ko cikin Alkur'ani za ka ga kalmar Nasara ta rabu kashi. Akwai Nasara na addini, akwai kuma Nasara na ƙabila. Akwai Nasara na addini, akwai Nasara na ƙabila. Misali, cikin Alkur'ani: "Qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay." Wannan kabila ne, kabilan ne suke fada da juna. Suhainiya suna fada da Nasiriya, a inda Siriyaniya suke fada su ma da Suhainiya. Saboda haka waɗannan suke cewa a waqalatil yahudu laysatin nasara ala shay, a babu abinda Nasara suke da shi, ba su da addini, ba su da kowa, ba su da komai. Su ma Nasara su ce bai hude, su ma Suhainiya ba su da komai, ba su da kowa, ba su da komai. Wannan fada ce ta kabila. Ina ji an fahimce ni. Fada ce tsakanin kabila da kabila. Shi yasa da yawa ba ma iya fahimtar haka a cikin Alkur'ani, fada ta kabila. Sannan wajen wato isa, nuna isa, za ka ga wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara Masihu ibn Allah. Yanda su Suhainiya Yahudawa ke cewa a Uzairu dan Allah ne, saboda haka su ma Nasiriya, wato Nasara, su ma suke cewa su ma Masihu dan Allah ne. Amma dukkan su kalman ɗa da suke nufi ba suna nufin ɗa na haifayya ba, a ɗa na kusaci, ɗa na kusaci. To amma dai wani abin da zai iya karantar da kai cikin tafiyan shine yadda zai nuna maka cewa akwai mummunan saɓani tsakanin kabilan Suhainiya da Nasiriya, garin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya fito, jama'ansa. Wato jama'arsa ita ce Nasiriya. Su ma Yahudawan ne, Suhainiya din ne, amma kuma su na jikin Annabi Isa ne alaihi salatu wassalam. Akwai fitina a wannan. Sannan tsakanin Balarabe da Banasare shi ma akwai. Balarabe yana ganin shi Balarabe ne, ba zai bi Ansar ba. Saboda haka da yawa cikin Alkurani za ka ga kalman Nasara ba tana nufin ƙiyayya ce wadda take tsakanin addinin Musulunci da addinin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. A'a, za mu zo mu warware maganar nan gaba, za mu duba ayoyin da suka yi magana akan Nasara. Za ka ga mafi yawa, a'a, faɗa ce wadda ke tsakanin Balarabe na wancan lokaci da wanda kuma take tsakanin Banasiri na wannan lokacin. Wannan faɗa ita ce a za ka ga ana ta bugawa cewa wannan ba zai yadda da wannan ba, wannan ba zai yadda da wannan ba. Balarabe bai yadda da Banasire ba, Ansar Nasara ba, shi kuma Nasara bai yadda da Balarabe ba. To waɗannan irin fitintunu su ne suka mamaye a bisharar Annabi Isa alaihi salatu wassalam wajen yaya zai yi ya shawo kansu, har wannan abu ya zamo ya sanya masa bakin jini a cikin al'umman, ya zamo al'umman yana shan wahala wajen isar mata da bishara. Misali, akwai wani lokaci da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo samu wata kabila ta Suhainiya, ya musu wa'azi. Da ya musu wa'azi ya wuce, sai ya ji suna zaginsa.
Sai ya tafi wajen wasu ƙabila ma ya je ya zauna a majalisar su ya musu wa'azi, sai ya ji wannan ma suna zaginsa. Sai ya wuce wata ƙabila, wata majalisa daban, ya je musu wa'azi, sai ya ji wannan ma suna zaginsa. Sai wani mutum ya ce mishi, ya Masih, Yesu Almasih, ka je ka yi wa'azi wa waɗancan suna zagin ka, wannan ka zo ka yi wa'azi suna zagin ka, nan ma ka zo ka yi wa'azi ana zagin ka, me yasa baka daina ba? Ya kamata ka daina. Sai ce a'a, ai kowane irin mutum yana yin kyauta ne da irin taskan da Allah ya hore masa. Ni taskar da take cikin aljihuna, arzikina shine alkhairi, saboda haka nake miƙa musu alkhairin da sunan su karɓi kiran Allah su kuma gyara ayyukansu. Su kuma abin da yake jakansu shine sharri, saboda haka suke ɗaukowa wannan sharri suke jifana da shi. Saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam a cikin wannan hali sai aka neme shi aka rasa. Shekara 18 ba san inda yake ba. An ce ya yi amfani ne da irin karantar wanda Allah yake wa annabawa, afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw azanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ya shiga duniya ne, ya shiga jeji, ya shiga saururruka da jeji don ya je ga ayoyin Allah. Shekara a cikin wannan shekaru an ce ya fuskanci abubuwa da yawa, amma babu wani tarihi da ya nuna shekara 18 ɗin na Annabi Isa alaihi salatu wasalam ga abin da ya yi. Babu wani tarihi da ya tabbatar da wannan. Amma malaman hasashe sun ce ba irin fitintunin da bai yi ba. Ya zama kafinta, ya yi kiwon dabbobi, ya sha wahala daban-daban, ya yi zaman jeji, ya yi farauta, ya yi menene. A shekara 18 ɗin nan ya shiga irin su Indiya, ya shiga har Ingila, ya shiga ƙasashe da yawa don ya ga ayoyin Allah da kuma yadda al'umma suke rayuwa. Afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa annabawa ya kamata su yawo don su ga irin halittun Allah da tsarin Allah da tsarin da Allah ya wa duniya. To wannan lokaci shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya fita, bai dawo ba sai yana da shekara 30. To da ya zo yana da shekara 30 kuma sai ya canja tsarin da'awarsa, wato tsarin bishararsa da tsarin wa'azinsa. Shine a wannan lokacin ne da zai shigo garin, shine ya yi wata magana wanda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa, ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarallah kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah fa amanat ta'ifatun min bani Isra'il wa kafarat ta'ifa fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. A lokacin ya dawo kenan bayan zai sake shiga ya sake tsara sabon da'awa shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Saboda haka za mu fara ɗorawa ne akan ansar mutum nawa ne, ina ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya yi koyi da wannan kalma ta ansar, shi ma ya sanya wa mutanen Madina suna ansar. Za mu duba alaƙar da take tsakanin waɗannan ansar na Madina da ansar na Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wadda duk an sa musu suna ansar. Sannan su wane ne wanda suka tafi da shi, su waye marubutan bishararsa da wa'azinsa, suwa yaya bishararsa da wa'azinsa ta yi kama da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Annabi ma yana da marubutan Alkur'ani, haka na shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam cikin sahabbansa akwai marubuta Alkur'ani. Za mu ɗora daga nan don daga nan ne tarihin zai fi mana kyau. Ya dawo bayan shekara 30. Allah Maɗaukakin sarki suka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.